Cikin nauyin da ya rataya ga gwamnati shine na zagi damtse wajen kare rayuwar lafiyar al'ummarta. Shigowar cutar corona a Najeriya ya dagargaza kusan duk wata mu'amala tsakanin jama'a, musamman ganin irin yadda ya addabi ƙasar farko da ta kamu da shi. Faɗar cewa wannan cutar ta razana duniya hasarar yau ne kawai, domin kuwa firgita tsakanin shugabanni tun daga matakin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi, kama da sarakunan gargajiya, abin babu kama hannun yaro. Kamar matakin tarayya da sauran jihohi, gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauki matakan kare al'ummarta, musamman a gefen matakan gaggawa na kare rayuwar manyan gobe, inda nan da nan ta bada sanarwar rufe makarantu, wanda hakan ya ɗauki dogon lokaci har sai da alƙalumma suka soma nuna alamar cewa yaɗuwar cutar ta soma samun sassabci. To sai dai ai ba nan gizo ke saƙa ba, ganin kura da takunkumi ba zai hana jin tsoronta ba. Umarnin da gwamnatin tarayya ta bada na sake buɗe wasu ɓangarori na makarantu bai tunzura gwamnatin jihar Kebbi buɗe makarantunta ba, ba tare da ta ɗauki ƙwararan matakan tsaro domin kare rayuwar matasa ba, musamman 'yan makaranta. Matakan farko da gwamnatin ta ɗauka su ne na haɗa duk masu ruwa da tsaki akan tabbatar da buɗe makarantun ba tare da matsala ba, da suka haɗa da ma'aikatar ilmi da ma'aikatar lafiya da kwamitin kare yaɗuwar cutar corona, domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa buɗe makarantun ya zo cikin nasara.
Dama kamar da kuka sani, kamun a buɗe makarantu mun shiga cikin ila ne wanda yake Farin Wata da sauran gidan abin nan da sauran media da sauran abubuwa da duk suna ciki. Muna karantar da yaranmu ta hanyar ilimin zama gida. Saboda haka ba mu da dogon gibi sosai. So da aka dawo nan, dama mun yi meeting mu kwamishinonin ilimi da minista, kuma mun jihar Kebbi mun ba da shawarar cewa ko da yaushe aka buɗe mun shirya. Sai muka tsaya akan wannan rana ta 4 ga wata, a yaran da ke kare babbar secondary da karamar secondary da aji shida su koma makaranta. To ile kuwa sai aka koma. To sun ba mu sharuɗa guda huɗu wanda ya kamata mu ɗauka kayan abu ya yi. Cikinsu akwai mu tabbatar cewa mun yi fumigating, mun feshin magani a makarantu, ko mun tanadi abin wanke hannu irin sabulu ko kuma hand sanitizer, kuma a cikin ajujuwa kuma a wurin kwana mun yi wannan distance ne shi ba da tazara ga abokin hulɗa da kuma saka takunkumi. To da muka je muka yi magana da gwamnan mu, ya haɗa mu da 'yan ma'aikatar budget ta lafiya, cewa don mu zo mu zauna mu ga abin da akwai kwamiti na response to COVID-19 pandemic, wato kamar kwamitin da ya kafa domin a yaƙi wannan cuta da kuma abin ta kawo. Mun zauna mun raba ayyukanmu. Ma'aikatar lafiya yanzu haka suna can suna feshi a makarantu ko ina ƙauye, ma'aikatar lafiya. Sannan malamanmu kuma suna nan suna ana ba su course yanzu a nan a ma'aikatar lafiya.
Kazalika an gudanar da feshi ga sassan makarantun da aka buɗe a wani mataki na korar duk wata ƙwayar cuta mai kama da hakan ko ma wacce ba ita ba. Wannan ya kuma biyo da ziyarar ganewa ido daga shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona, wanda kuma shine kwamishinan lafiya na jihar, Alhaji Ja'far Muhammad Kilin, cewa ko makarantun sun cika ƙa'idojin da aka shata. Wannan aikin na ziyarar makarantu ya samu cikakken goyon baya daga jami'ai daban-daban da ke cikin wannan kwamiti da suka kumshi ma'aikata, jami'an tsaro na asiri, 'yan sanda, civil defense, jami'an kare haɗuran hanya wato road safety, da kuma ma'aikata daga sashen ilmi da kuma ma'aikata daga sashen Lafiya, waɗanda su kam ai abu namu ne magani a kwaɓe mu. An dai soma wannan ziyarar ne da makarantu da ke cikin birnin Kebbi, babban birnin jiha, inda aka ziyarci makarantun gwamnati da kuma na masu zaman kansu. A lokacin wannan ziyarar, matakan da aka fi so a gani cewa makarantu sun ɗauka shine na yin tanadin sinadaran wankin hannu, tabbatar da yara sun saka takunkumi da kuma ba da isassar tazara domin bin umarnin kare cutar corona sau da kafa. Shugaban kwamitin, kwamishinan kiwon lafiya Alhaji Jafaru, ya yi amfani da wannan dama inda ya baiwa makarantun gudunmuwar gwamnatin jiha da ya kumshi sinadaran wankin hannu da kuma tarin takunkumi da za a raba wa yara 'yan makaranta da ko malamansu domin takaita yaduwar cutar corona. A ƙarshen ziyarar da ya kai a Capital College da ke birnin Kebbi, kwamishinan ya zanta da manema labaru inda ya faɗa masu makasudin ɗaukar wannan matakan.
To, alhamdulillahi, da yake gwamnatin jihar Kebbi ta buɗe makarantun ne, to sai kuma ya zama wannan buɗe makarantun ne ya shigo daidai da ake wannan annoba ta COVID-19. To, wannan annoba kuma akwai ƙa'idodi wanda yake aka shata wanda yake rage yaduwarta. Shi yasa muka yi yekuwa muna zuwa makarantun ne domin mu ba su waɗannan ƙa'idodi wanda zai hana yaɗuwar wannan annoba, ya kasance cewa sun yi amfani da waɗannan ƙa'idodi suna kariya domin yara 'yan makaranta da su kansu malamai ya zama na da cewa ba su yaɗa ta ba tsakankaninsu. Wayannan ƙa'idodi suna ga ya kasance mutum ya zama yana da tsafta, koyaushe yana wanke hannu da sabulu, ya zama na da cewa ana amfani da takunkumi wanda yake na kare baki da hanci domin ka ainihin atishawar shi ko kuma ainihin nishin shi da zai dinga yi tare da juna ya kasance cewa yana yaɗa ma wani, domin ba a san wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar ciwo ba. Ya zama na da cewa ana ba da tazara tsakankanin haɗuwa da ake, ya zama babu cinkoso tsakani. Wannan yau kuwa ita ce a kwamitin gaggawa na Kebbi na COVID-19 ƙarƙashin ainihin jihar Kebbi da ta zo nan domin ta yi kuwa makarantun ne makarantun ne. Kowace makaranta mun ce su kafa ɗan kwamiti haka na COVID na cikin makarantarsu domin su tabbatar da cewa ana bin wannan ƙa'idodi. Kwamiti dina na Task Force on COVID-19 na jihar Kebbi za ta ci gaba da zagaye tana duban cewa an yi wa'annan ƙa'idodi.
To, daga nan ne fa sai aka shiga kaddamar da rabon kayan agaji da gwamnatin tarayya ta turo a jihar Kebbi domin rabawa ga marasa ƙarfi da nufin rage kaifin raɗaɗin matakan takaita zirga-zirga da gwamnatoci a tsakanin jihohi suka ɗauka a lokacin da cutar corona take a matsayin la haula wala quwwata illa billahi. Kayan agajin dai sun ƙunshi shinkafa, taliya, makaroni, indomi, garin filawa, gishi da kuma sukari. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi Alhaji Sama'ila Yombi Dabai shine ya kaddamar da rabon a madadin gwamnan jihar.
Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa Allah ya ba mu shugabanni wanda suna kula da tahiyar mu ta rayuwa. Shi ya sa gashi yau Allah ya sa za mu raba taimako ga 'yan uwa, taimakon da waɗannan shugabanni suka haɗa gwiwa suka ba mu. Zan ɗau wannan dama in gode ma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da shugabancin da ya ba ƙasar nan. In gode ma gwamnanmu Sanata Abubakar Atiku Bagudu na ƙwazo da shugabanci da yake Kebbi. Sannan dukkanmu nan da iya gwargwado ƙoƙari da muka yi don mu cimma zaman lahiya. Sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Tun da farko dai shugaban ma'aikata na fada gwamnatin jihar Kebbi, wanda shine shugaban kwamitin rabon kayan, Alhaji Suleiman Muhammad Argungu Jarman Kebbi, ya yi kwakwaran bayani akan matsayin wannan kayan tallafi da aka turo.
Abubuwan da za a basuwa ko kuma har aka kawo, daga ciki an cince cewa za a ba magidanta mutum 38,047, kuma waɗannan magidantan za a raba su ne a kowace ƙaramar hukuma da kuma kowane ward da ke da kansila a jihar nan. Kuma za a raba kayan nan daidai daidai, babu wata ward wadda ta ɗara wata abin da za a basuwa. Saboda haka abin da an ka ɗauko daga ward na wuri kaza, haka za a ɗauko daga kowane ward, kuma haka za a ba kowane insha Allah. Daga cikin abubuwan da aka kawo, za akwai shuga, Akwai macaroni da spaghetti, akwai shinkafa, akwai gishiri, akwai masa fulawa da kuma Indomie. Kowane daga cikin waɗannan abubuwan abinci da aka kawo, Your Excellency, za a ba kowane magidanci katin kwali ɗaya ko sachet ɗaya, amma Indomie za a ba da katin biyu ga kowane magidanci. Kuma bisa ga wannan, akwai wakilan CACOVID na ƙasa waɗanda yake suna nan tare da mu. Su ne za su wakilci wannan kwamiti na ƙasa don su tabbatar da cewa wannan bikin da muka yi yanzu sun shaide shi. Kuma za mu zagaya su gasto su ga kayan da aka kawo da sauran abin da ba a kawo ba don a da kawo su. Kuma insha Allah da zarar an kawo su, za mu ba da su kamar yadda aka yi wannan, a rarraba su a dukkan ƙananan hukumomi da kuma ward ɗin don kowane ya kasance ya samu sauran cikin abin da ba ba shi. Har wa yau kuma, Your Excellency, muna ƙara godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na wannan tallafi. Kuma muna ƙara kira da babban murya da su shugabannin ƙananan hukumomi da kuma chairman na COVID-19, wato kwamishinan lafiya, da shi da 'yan kwamiti ne, domin su tabbatar da cewa wannan gudunmawa da aka basuwa an ba da ita kuma ta kai ga hannun waɗanda an ka ce a ba ita don a taimaka musu. Kuma za mu yi tsaye mu ga da cewa in ruwa rijiya ta ba da ruwa, guga ba za ta hana ba, insha Allah. Kuma za mu tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma yawan abin da aka ce a su samu, haka nan za su samu, don sai an je an gani da ido, kuma sai an kawo shaida cewa duk wanda an ka ba ya sa hannu ya ansa, kuma sai an ga yawan mutanen nan kamar yadda muka faɗa. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya ba mu damuna mai alheri, ya ba mu samu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma kwamishinan lafiya na jihar, wanda hawaye shine barde na yaƙi da yaɗuwar cutar corona, Alhaji Jafar Muhammad Clean, ya gabatar da takaitaccen bayani dangane da lamarin tallafin.
Shugaban ƙasa tare da su ainihin a Private Sector Coalition da suka kawo wannan tallafi zuwa ga Kebbi State. Akwai tallafi kamar yadda aka faɗa 38,047, wanda yake gidaje za su samu kowane tallafi na kayayyaki. Akwai shuga, akwai makaroni, spaghetti, shinkafa, gishiri da fulawa da Indomie. Shine, Your Excellency, kuma akwai tsarin ainihin ayyukanmu na task force. Tun 25 ga watan March aka yi inaugurating ɗinmu. Tun daga sannan muka ci gaba da aiki tukuru. Akwai ma'aikatan lafiya wanda suke kan ba da kiwon lafiya, akwai wanda suke kan na gaggawa, domin idan an samu mai wannan coronavirus ko COVID-19, nan take za su ba da ɗauki domin a ci nasarorin rashin yaɗa shi. Muna cikin jihohi wayanda suke da ƙarancin wayanda suka samu yaɗuwar wannan COVID-19. Ba don komi ba ko mun samu taimako da tallafin da ya kamata na kayayyakin aiki daga mai girma gwamna da dipitin shi domin mu isar da aikinmu yadda ya kamata. Wannan tallafi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya sa aikinmu ya inganci, aiki ya yi kyau. A bisa ga irin ainihin wayanda suka kamu da ciwon na ƙasa, mu jihar Kebbi muna da mutum 90 wanda suka kamu da wannan ciwo ɗin. Sannan kuma cikinsu bakwai ne suka samu rasuwa. Cikin bakwan ma mutum guda ne ya rasu wanda yake an kai mana shi isolation center, wanda ya rasu tare da mu. Duk saura kahin a kai su isolation center suke kasancewa sun rasu, amma dole mu ɗauki samfarin su mu tabbatar da cewa suna da shi ko ba su da shi. Shi yasa muka gano shida daga cikinsu wanda yake sun samu rasuwa, muka sa tabbatar da samfarin su suna ɗauke da COVID-19 ɗin. Bisa ga yanzu mun sallami waɗanda suke 83. A halin yanzu ba mu da kowane mutum guda wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar ciwo wanda yake isolation center ɗinmu na Kalgo. Kamar Your Excellency, Mai girma gwamna ya tallafa ma ma'aikatan kiwon lafiya wanda suke tu'ammali da cututtuka, ana ba su allowances wanda za su samu kariya, wanda yake tun sanda aka fara har zuwa yanzu ana ba su. Amma yanzu da ya zama mun saurara, za a dakata, saboda bisa ga aikin da kai shine za a baka. Da yake ya ba mu kuɗaɗe 'yan task force da kuma wanda suke ba da kiwon lafiya domin ya kasance sun ƙara ƙwazo, kuma wannan ya taimaka mana sosai na ƙara ƙwazo ga wannan aiki din. Wasu mara lafiya da waɗanda ke cikin isolation center, don ba a son su yi su je wurare, kullum ana ba su abinci sahe, rana da dare, kuma abinci mai kyau mai gina jiki. Shi yasa ake samu suna cin abinci wanda yake a jiki na buƙata, sai su ƙara ainihin garkuwar jiki wadda take ainihin fada da ainihin wannan virus din na COVID-19. Nan da nan za ka tarar da idan mutum ya yi bakwai biyun ko ma kafin, idan mun aika samfarin shi sai ka ga ya dawo negative. Wannan ya ƙara ƙwarin gwiwa, yana cikin sirri na ainihin yi kuwa ko kuma faɗa da muke yi da wannan shi COVID-19. Saboda haka muna godiya sosai ga gwamnatin jihar Kebbi a bisa ga jagoranci mai girma gwamna Sanata Atiku Bagudu da kuma diftin shi. Allah ya taimake mu.
Tallafi da an aiko a ga naki, ina fatan naki. Masha Allah.
Yake matsa wajen wannan dan buɗa mata wurin.
Za ka ɗauki wannan dama tallafa maka wannan tallafi da gwamnati ta ba ka ke da Allah sa masa albarka.
'Yan kwanaki kalilan bayan wannan bikin kaddamarwar, gwamnatin jihar Kebbi ta sake ɗaukar wasu matakai domin tabbatar da wayannan kayan agaji sun kai ga ainihin marasa galihu da ake nufin cimma. Sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Umar Babale, ya sake kiran wani taron manema labaru da nufin bayyana sabon fasali da aka tsara domin tabbatar da cimma nufin taimakon ya kai ga talaka.
Na wancan bakwai da ya wuce, gwamnan jihar Kebbi, wanda ya mai girma mataimakin gwamna shi wakilci gwamna wurin rarraba kayayyakin da aka kawo wanda ake ce mai ka COVID. An tattara kayayyakin ga kuma akwai trucks, yanzu an anshi 45 wanda yake za a rarraba ga local governments, local governments. Kuma kamar yadda kuka gani, an riga an ba kowa da 'yan jarida yadda rabon yake. Mai girma gwamna ya dubi cewa don a tabbatar da cewa waɗannan da aka ce su anshi kayayyakin su za su ansa, ya ce to an taro ƙungiyoyi ƙungiyoyi wurin 40 wanda ke zaman kansu da masu hidimomi ma mutane cikin birane da ƙauyuka, cewa su bi waɗanga motoci daga Birnin Kebbi har zuwa local government headquarters ɗin da suke, daga local government headquarters kuma su bi shi har zuwa ward, political ward, daga ward kuma su tabbata an kai ma waɗannan mutane da aka ce a kai ma. Wannan ya yi shi ne saboda gwamnati ba ta son ta ji an ɗauki kayan wani an ba wani. Saboda haka babu ɗan siyasa ko ɗan ma'aikacin gwamnati wanda yake bai cikin waɗanga ƙarni ɗin ya samu wannan abubuwa ɗin. Kuma gwamnati za ta sa ido ta tabbata cewa duk wanda ya yi shi, ko ma'aikacin gwamnati wanda ke kula da kayan, ko kuma manya da ke cikin garuruwa da ƙauye, in sun ɗauki wani abu, insha Allahu gwamnati za ta ɗauki babban mataki ga wanda ya yi wannan abu. Kuma su waɗanda ke da su kuma ba daidai ba ne, ba ya bisa doka ka ɗauki kayan da aka baka ka kai kasuwa. In kai kai kasuwa kuma za a bi ka can kasuwa inda ka kai shi, A kamo ka, a hukunta ka kan kayi abin da doka ba ta ce ba. Ina fatan yadda aka samu wanga taimako daga gwamnatin tarayya, wanda yake Dangote shi ke shugabancin wannan, a kawo mana nan da aka kawo mana su lahiya, mu kai su can local government lahiya, kuma mutane su amfana da shi lafiya. A ma'aikatan gwamnati, wanda ya faɗa cikin wanga vulnerable group ɗin, shi na ciki. Abin da nake faɗa maka, irin SSG, irin permanent secretary, irin abin da to babu dalilin da ko permanent secretary ko wani director da za a ɗauki wannan abu a je a kai mai. Masu aiki kuma na SEMA wanda ke kula da waɗannan aiki da sauransu, su ma babu dalilin da za su ɗauki kaya su je ga abin da nasu in dai baka cikin group ɗin nan. In kana ma'aikacin gwamnati, kana cikin group ɗin, in kana ɗan siyasa, kana cikin group ɗin nan kuma kana ciki. Non governmental organization dama ƙungiya mutane suka yi abin da nasu su ga suna taimakawa. To aikin su ne taimakawa cewa ya kai ga talaka, tunda duk wanda ka duba gaba ɗaya ba wanda ke magana illa magana talaka. Duk abin da ya gani talaka talaka ne. Saboda haka gudunmuwarsu ne na cewa abin da su taimaki al'umma, su taimaki ita gwamnati ɗin ta kai ga abin da nasu. Mu dai abin da muke so gare shi shine cewa wanda duk ya zama da cewa ya kamata ya samu, ya haɗa cikin group ɗin ga ya samu abin da zai. Gwamnatin jihar Kebbi, in ka duba, ya koma mata kamar normal ne, kowace wata tana yin wannan. Yanzu haka in ka je Kamba, za ka iske local governments uku ko huɗu waɗanda yake gwamnati yanzu ta kai abinci gare su. Duk wani IDP wanda internally displaced person, in ka duba cikin jihar Kebbi, tana cikin bayan North East, ta yi kowa samun mutane waɗanda yan wanda suka gudun hijira. To su ma kansu akwai abubuwan da aka kai musu wanda yake saboda suna cikin families da yawa. To an bi su cikin families ɗin nan ana musu, akwai waɗanda ke cikin group kuma an musu abin nasu. Ita gwamnati ma ta kashe maƙudan kuɗi kan irin waɗannan abubuwa ɗin. Wannan shinkafa da gani an aje ta produce, shinkafa ne wanda custom suka kama, wanda yake federal government ta ba Kebbi tirela uku na shinkafa. A lokacin da suke ba aka ba da tirela uku na shinkafa, za a raba ma jihar Kebbi ne, wanda yake kaga in ka duba yawan mu da abin da ke nan. Sai da muka sa yan produce suka je suka dubi menene ran wannan shinkafa ga jama'a, me illanta ga jama'a. To sun yi certifying lafiya lau take, da aka mata lafiya lau take gaba ɗaya. To yanzu dama jiran ake za a kawo, akwai mai da za a kawo wanda ke za a haɗa da ita, wanda ke za a rarraba ma abin nan. Amma wanda da ake rabo su fresh shinkafa ne suka fito, wanda yake ka COVID under leadership ɗin Dangote, su ne kamar private organization ne suka tattara abin nasu under guidance ɗin gwamnati a kawo wannan expression. Amma I'm telling you cewa wannan shinkafa lahiya lau yake. Kuma in ma kuna son gani, duk wani ɗan jarida da ga yana so ya gani, yana ba shi permission shi je store ɗin shi duba shi gani. Ba mu raba ba saboda buhu 1,800, buhu 1,800 in ka dube shi a Kebbi, wane meaningful abu zai yi?
Domin ƙara tabbatar da ingancin wannan shirin, kwamishina mai kula da ma'aikatar ƙananan hukumomi, Alhaji Hassan Shalla Gwandu, ya sake shaidawa manema labaru yadda shirin rabon zai kasance a ƙananan hukumomi.
A yau mun zauna da shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin sashen kula da walwalar jama'a na ƙananan hukumomi, wato department na social, da ma'aikatar kula da al'amuran mata da walwalar jama'a na ta jiha, inda muka tattauna akan abubuwa muhimmai guda biyu da ke faruwa a wannan satin da ya wuce da kuma wannan satin a wannan jiha. Waɗannan abubuwan su ne: akwai kayayyaki gudunmuwa da gwamnatin tarayya ta kawo ko aka kawo su daga Abuja domin tallafawa al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi da suka samu matsaloli daban-daban a sanadiyyar wannan baƙar cuta da ta shiga duniya.
Ta hana mutane walwala, ta karya tattalin arziki na jama'a da na ƙasashe, wanda da yawa abin da mutane za su ci a yau yana buwayarsu, saboda baka ma hita ba balle ka nemo. To, waɗannan kayayyakin da aka kawo su a jiha sun ƙunshi shuga, sukari kenan, sun ƙunshi makaroni da spaghetti, taliya kenan, sun ƙunshi shinkafa, gishiri, fulawa da kuma indomi. Bisa ga waɗannan abubuwan da aka kawo, an kawo mu jihar nan turela gaba ɗaya, in ka game shidda, takwas, bakwai, huɗu, ɗaya, ɗaya da rabi, 17, kusan turela 45, wadda ana son magidanta mabukata na wannan al'amarin 38,047 a cikin wannan jiha su amfana. A sanadiyar wannan, an raba waɗannan kayayyakin daidai yawan waɗannan magidanta ga ƙananan hukumomi 21 da ke wannan jihar. Ba a raba kayayyakin nan cewa a raba su kashi 21 a ba kowace ƙaramar hukuma ba, a'a, an raba su bisa ga mazaɓar kansila na jiha, wanda muna da mazaɓa 225. So akan haka aka raba su: local government mai mazaɓa 10 a bata na mazaɓa 10, mai 11 a bata na 11, mai 15 a bata na 15. A haka aka raba su ga kowace ƙaramar hukuma. To, an kira su shugabannin ƙananan hukumomi da daraktocinsu na social da su waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ku 'yan jarida, domin mu sanar da ku cewa wannan tsari na raba waɗannan kayayyakin babu wata balulluɓa tare da shi. Buɗaɗɗe ne, ba a ɓoye ma kowa abin da ke faruwa. Kowa na da damar shi san mina na aka yi, kuma ƙaƙa na aka yi ne, kuma ina na aka yi ne. Baya da wani abu na tarnaƙi ga kowane wanda an mabukaci ga wannan al'amari. Saboda haka kowace ƙaramar hukuma akwai yawan magidantan da za ta bayar. Kamar zan baku misali, ƙaramar hukuma mai mazaɓa 10 za ta ba mutum 6,690. Ƙaramar hukuma mai 11 za ta ba mutum 859. Ƙaramar hukuma mai 15, wadda yake ita ce kamar Birnin Kebbi, ita ɗaya adda waɗannan 15, ita ma za ta ba mutum 2,557. Wannan gidaje kenan, gida 200,557. So waɗannan kayayyakin, kamar yadda kuka sani, da ku aka je aka ƙaddamar, suna nan inda kun san an ƙaddamar da su. Yanzu za mu zauna kowace ƙaramar hukuma a shata yadda za ta zo ta ɗauki nata da kuma yadda sanda za su raba su, ba kuma da ɓata lokaci ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi shi kasance ana da hilin da za a je a kula, a diba yadda abubuwan nan ka yi, domin in muka ce to shikenan, kamar yadda aka yi na jihohin Najeriya gaba ɗaya, ɗaya rana aka yi flag off na waɗanga a jihohi 36 da ke Najeriya. In mun ce ɗaya rana za mu yi wannan na duka ƙananan hukumomin, yana yiwuwa you may not be able ku kanku ku ku yi monitoring abin nan yadda ya kamata. Amma in an ka ce waɗanga su yi yau, waɗanga su yi gobe, waɗanga su yi jibi, kila cikin kwana 3 an gama, a ce kila local government bakwai su yi a rana. Misali na ni bai ba na tabbatar da haka za a yi ba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai